Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yanda kuka sani. Yawwa, yau na zo muku da bidiyo akan yanda ake buɗe SafePal wallet. Sakamakon akwai wani wanda, ko in ce wasu waɗanda suka yi min magana akan in masu bidiyo yanda ake buɗe SafePal wallet. To da farko abin da za ku yi shi ne, ko kuma abin da zan muku bayani a nan shi ne, akwai creating new wallet. In za ka yi creating new wallet direct za ka shiga nan. Akwai kuma wanda ake ce ma existing wallet, already kana da wallet, to kana buƙatar kai existing nata, wato kai login a ciki, ka sa passphrase ko ka sa Google naka ko ka sa wani abu naka na daban kamar Google passphrase da sauransu, sai ka shiga nan. In kana da ita, maida ta za ka yi ka ci gaba da amfani da ita. Sai kuma abin da aka ce connect hardware wallet. Wannan connecting ɗin za ka yi connecting, ma'ana kana da ita wannan wallet ɗin a cikin wata waya, to kana buƙatar kai connecting ɗinta da wata na'ura haka ko da kwamfuta, ka rinƙa amfani ta cikin kwamfuta ko ta cikin Rolltop ko Phantom ko da sauran dai na'urori, kana buƙatar ka yi amfani da shi a can, nan ma ka rinƙa amfani da shi, sai ka shiga connect hardware. Wannan kenan. Amma mu yanzu creating za mu yi saboda ba wai muna da ita ba ne ba, za mu nuna yadda ake buɗe ta ne. Za mu shiga create. Bayan mun shiga create, za mu yi creating six digit wanda za mu rinƙa logawa idan za mu shiga cikin application namu. Yanzu za mu yi creating PIN. Kamar yadda kuke gani, mun riga mun gama creating. Yanzu za mu sa fingerprint. Mun sa fingerprint namu, ya buɗe. Yanzu ga inda aka ce backup, ga inda aka ce skip backup. To yanzu mu za mu yi backup ne saboda ya kasance duk lokacin da za mu ɗora ta, duk bayanan mu za su ainihin dawo. Za mu shiga ainihin backup to Google Drive, za mu ɗora shi akan Google Drive namu, yadda ko da yaushe idan muka tashi za mu yi backing up komai namu ya bayyana kamar yadda kuke gani. Akwai kuma manual backup. Shi kuma manual backup za mu yi amfani da ainihin za mu rubuta ne passphrase, amma yanzu manual automatic za mu yi. Bayan ka yi ainihin backup naka, ka taɓa backup ɗin, za su nuna maka inda za ka sa password na farko wanda ka yi creating wallet ɗin. Sannan kuma a nan gurin za su baka dama ka sa backup password, wato duk lokacin da za ka ɗora ita SafePal wallet ɗin nan, to za su ce maka ka sa backup password kenan wanda ka yi creating, shi daban, wannan wancan daban. Kun gane? Wannan shine na saving ɗin da za ka yi akan Google. Duk lokacin da za ka yi existing na wallet ɗin, sai sun buƙaci ka sa wannan password ɗin. Wannan kenan. Za mu yi next kamar yadda kuke gani. Ga nan suka ce the backup password does not function as the wallet security password and is only used to restore this wallet from cloud. Kun gani? Sai ka ce ka ba su, suna gaya ma ne, sai ka taɓa backup. Ga nan ana backup, backing up nashi. Kun ga ga nan already mun buɗe SafePal wallet tamu ba tare da wani abu ba. Yanzu mun riga da mun buɗe. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a.